An kashe mafarauta mutum 16 'yan jihar Kano a can jihar Edo, waɗanda suke kan hanyarsa ta dawowa gida don yin bikin sallah da iyalansu. Wannan ba sabon abu bane ga 'yan arewa, domin a gwamnatocin baya an sha aikata wa 'yan arewa ta'addanci irin wannan, amma abin takaici da baƙin ciki ba a ɗaukar matakin da ya dace, sai ka ji zancen shiru kamar an aiki bawa garinsu. A wannan karan muryar mu ta yi amo, ta samu wakilci, domin an ji mu har a fadar shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Tun da abin ya faru, mai girma Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya ya shiga tuntuɓar mahukunta da jami'an tsaro da kuma jami'an gwamnatin jihar Edo don tabbatar da adalci ga waɗanda aka zalunta. Alhamdulillah, an samu nasarar kama waɗanda ake zargi da kashe wannan bayan Allah, wanda gwamnan jihar Edo da kansa ya tattaki har zuwa gurin Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya, inda ya masa ta'aziyar abin da ya faru kuma ya jajanta. Gwamnan jihar Edo ya yi tattaki har zuwa jihar Kano domin zuwa yin ta'aziyya garin mamatan da abin ya faru. Wanda ba anan ya tsaya ba, mai girma Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ɗauki naira miliyan 16 ya ba wa iyalan mamatan don rage raɗaɗin abin da ya faru. Muna miƙa ta'aziyya ga iyalan mamatan nan, godiya ta musamman ga mai girma Distinguished Sanata Barau I Jibrin bisa yadda ya jajirce akan talakawan jihar Kano da ma al'ummar arewacin Najeriya baki ɗaya.